Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sabbin naɗe-naɗe a ranar Asabar da ta gabata. A wani bincike da FIJ ta yi, ya tabbatar da cewa waɗanda ya naɗa mutum uku ne, dukansu akwai tuhume-tuhume da zarge-zarge a kansu, tare da bincike game da gurfanarwa kan zargin rubda ciki game da karkatar da manya-manyan miliyoyi ko biliyoyin kuɗaɗe na Najeriya. Yana daga cikin alamun tashin alƙiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai shine gurɓacewar mutane akan abin duniya, kan kuɗi da mulki, ta yadda mutum zai riƙa rayuwa bai damu ba ta aka ya samu kuɗi, ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram ne. Haka zalika ɗauke amana daga cikin mutane, ta yadda za a wayi gari an rasa wanda za a ba amana wanda yake zai kiyaye wannan amanar. Har sai ta ga ana ba da misali da wani mutum cewa babu wani mai amana wanda ya rage, sai kun je gari kaza, unguwa kaza, waje kaza, mutum mai sifa kaza, wannan shi kaɗai ne zai iya riƙe muku amana. Sai an je sai a samu shi ma bashi da imani da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa, ma'ana shi ma gawurtaccen maciyin amana ne mara tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Haka duniya ta fara komawa a yanzu, mafi yawan mutane ba sa kiyaye amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Kamar ka ce wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akai, yana magana ne akan amanar shugabanci. Za a wayi gari a rasa waye zai zama shugaba wanda ba zai cuci mutane ba. Duk wanda mutane suke zaton cewa a ai wannan shine zai cece mu, wani shine nagari, sai an zaɓar kuma sai ta tabbata cewa shi ma tsananin, wato mai tsananin rashin tsoron Allah ne, gawurtaccen mugu ne wanda baya kishin talaka ne, wanda zai wawure dukiyar talakawa ne. Ba da mukami a ga waɗanda ake zargi da karkatar da kuɗaɗen gwamnati ko ake zargi da yin wata almundahana da badakala ba baƙon abu bane ba, musamman a tafiyar jam'iyyar APC tun daga tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari, wacce aka zargi cewa duk wanda ya canja sheƙa ya bar jam'iyyar adawa ya koma jam'iyyar ta APC akan ba shi mukami ba tare da duba da irin badakalar da ya shimfiɗa a baya ba. An ba da misali, ko in ce akan ba da misali da Emefiele, tsohon gwamnan banki a lokacin Buhari, wanda aka zarga tun a baya da karkatar da kuɗaɗe da badakaloli, amma ƙarshe aka zo aka ba shi mukami in ban da shi da wasunsa. To magajinsa Bola Ahmed Tinubu, dama an ce sawun na gaba na baya kan taka. Shi ma ɗin dai ana zargin gwamnatinsa tana tattaro ire-iren waɗancan mutane tana ba su mukami saboda kawai sun canja sheka ko kuwa saboda kawai 'yan tafiyar, wato tafiyar jam'iyyar APC ne. A taƙaice ana zargin wannan tafiya da cewa duk wanda yake yin APC za a ɗaga masa ƙafa, wanda ya shigo ma a wata jam'iyyar to fa ba za a yi ƙoƙari a karrama shi ta hanyar karanta yin bincike a kansa, asali ma sai dai a bashi mukami. Kamar yadda ake zargin idan mutum yana cikin tafiyar ya fita, to za a fara bankaɗarsa har sai an tono masa abin da zai gwammace kiɗa da karatu. A irin waɗannan naɗe-naɗe da aka yi, Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabbin mukamai a cikin hukumomi kamar haka: a hukumar cibiyar nazarin siyasa da dabaru ta Najeriya NIPSS, haka zalika hukumar raya birnin tarayya FCDA da kuma hukumar raya filaye da noma ta Najeriya NLDA NALDA. Duka waɗannan hukumomi an musu sababbin shugabanni, amma kuma FIJ ta yi wani bincike da yake nuna cewa kamar an ba da amana ba a mahallinta ba, kasancewar waɗanda aka bawa wasu mutane ne da ake da zarge-zarge da tuhume-tuhume a kansu, waɗanda gwamnati tana da rekod na abubuwan da suka faru. Mutum na farko shine sanata mai wakiltar jihar Katsina Kabiru Abdullahi Barkiya, wanda aka naɗa a matsayin sabon shugaban hukumar NALDA. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta bashi wannan mukami ba tare da duba da irin tuhume-tuhumen da ke kansa ba, waɗanda sun haɗa da wato zargin karkatar da naira miliyan 97 na ainihin wato tallafin da aka bada na sololi wanda aka fitar a kasafin shekara ta 2023 wanda hukumar makamashi ta Najeriya ta bayar. An ba wannan sanata wannan kuɗaɗe masu yawa domin sanya sololi a mazaɓarsa, amma akasin haka sai aka cewa ya ƙawata gidansa da manya-manyan sololi. A taƙaice ba a yi wa talakawa aiki da waɗannan sololi ba. Sanata ɗin an zargi cewa da irin waɗannan kuɗaɗe ya amfani ya samarwa da gidansa katafariyar wutar sola. Tare da wannan zargi, har zuwa yanzu ba a ga wasu ayyuka na sola da aka yi a mazaɓarsa ba. Haka zalika shi kansa bai fito ya musanta zargin ba.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, idan wannan zargi da ake masa ya tabbata, ba shakka wannan ɗaya ne daga cikin mutanen da suka kassara Najeriya. Kuma wannan yana daga cikin dalilan da suka sa suka ƙi yadda a samar da wadatacciyar wutar lantarki a Najeriya. Saboda ana so a ci gaba da siyasantar da mawuyancin halin da talakawa ke ciki, a ce za a samar da wutar sola a guri kaza, ko za a samar da famfuna ko ruwan sha boholai a waje kaza, a zo a danne waɗannan haƙuwa. Mun ga wasu bayanai da suka fito daga wata jiha inda gwamnan jihar, na'am, gwamnan jihar Sokoto yake kiran sun fitar da biliyoyin kuɗi ko miliyoyin kuɗi domin yin gyaran wato bohula, wanda mutane suka yi ta suka tare da bayani akan ta za a ce an fitar da waɗannan kuɗaɗe, ko da sababbi za a gina linkin ba linkin na da waɗannan kuɗaɗe. Kuɗaɗen sun yawa balle a ce na gyaran boholai ne. Da haka ko don a riƙa irin waɗannan badakalolin a ƙi yadda a sami wanzajiyar wutar lantarki a Najeriya, kamar yadda ake zargin wasu sun siyasantar da lamarin tsaro, sun ƙi yadda a samu zaman lafiya don su ci gaba da wawure kuɗaɗen kasafi na kuɗaɗen tsaro waɗanda ake fitar da su ake miƙa su zuwa ga yankunan da suke domin samar da tsaro ga al'umma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗannan su ne ire-iren waɗanda suke jagorantar mu. Kaga yanzu wannan da ake masa wannan zargin, an ba shi wannan hukuma, to wataƙila kuma wata rana kaga an danƙa masa Najeriya gaba ɗaya, an ce shine zai shugabance ta. Wannan kuma ko da ƙuri'ar talaka ko ba da ƙuri'ar talaka ba, amma da ƙuri'ar talaka abu ne mai sauƙi talakawa su zaɓe shi idan an ba su kuɗi. Domin ko shi kansa shugaban ƙasa, ai akwai zarge-zarge da talakawa suka yi da kansu cewa in an zaɓe shi abubuwan da za su faru za su iya faruwa. To amma wasu suka karɓi taliya, wasu karɓi atamfofi, yayin da ake zargin wasu cikin malaman addinin Musulunci su ma sun karɓi nasu kasan sun tallata wa mutane shi. Da haka ba abin mamaki bane idan aka ce wannan wata rana ya zama shugaban ƙasar Najeriya da ƙuri'ar talaka, ko ba da ƙuri'ar talaka ba, ta hanyar taimakon ƙasashen waje da kuma taimakon manyan ƙasa waɗanda za su marawa ƙarya baya, su tsaya tsayin daka domin danne haƙƙin mai haƙƙi, a cewa ne ya ci alhalin ba shi ne ya ci zaɓe ba. Duka wannan abu ne mai yiwuwa a Najeriya. Najeriya ƙasa ce da duk abin da kake zaton ba zai yiwu ba, wataƙila in ka zo Najeriya yana iya yiwuwa, musamman abin da ya shafi ayyukan cin amanar talaka da danna haƙƙinsa da handama da babakere da rashin tausayi game da talakawa tare da rashin kiyaye amanar da Allah ya ɗora musu, ya ɗora shugabanni na waɗannan talakawa. Mutum na biyu shine Ibrahim Shehu Shema, tsohon gwamnan jihar Katsina, wanda aka naɗa shi a matsayin wato shugaban hukumar raya babban birnin tarayya. Shi ma ɗin dai tuhume-tuhume sun yawa a kansa, amma tare da haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko shi ta naɗa shi a matsayin shugaban wannan hukuma. A shekara ta 2017 hukumar EFCC ta taɓa gurfanar da Shema bisa zargin almundahanar naira biliyan 11 da kuɗaɗen gwamnati. Sai dai abin mamaki, gwamnatin jihar Katsina da kanta ta nemi a dakatar da wannan ƙara a shekara ta 2023 ta hanyar kai batun kotu, inda ƙarshe aka kori ƙarar ko aka yi watsi da ita ba tare da an yanke masa hukunci akan abin da ake tuhumarsa da ya aikata ba. Irin wannan gatan ake ƙoƙarin yi wa Yahaya Bello, tsohon gwamnan jihar Kogi, bisa tuhumar da ake masa na karkatar da biliyoyin kuɗi. A halin da ake ciki, ƙoƙari ake a wanke shi a janye wannan tuhuma daga kansa. Irin wannan shine abin da yake ta faruwa a Najeriya, musamman ga tsofaffin waɗanda aka tuhuma daga cikin wato jagorori na hukumomi ko gwamnoni ko sanatoci. Galibi da zarar sun canja sheƙa sun koma wata jam'iyya da ake so, sai kaga an ƙyale su ko an wanke su, ko ma kaga an jawo su a jika an ba su mukami. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To fa bayan wannan tuhuma kuma dai hukumar EFCC ta sake tuhumar Shema da karkatar da naira biliyan 5.7 a ƙarƙashin shirin Reinvestment and Empowerment Program. Mutum na uku wanda Bola Ahmed Tinubu ya ba mukami shine Anyim, tsohon shugaban majalisar dattawa kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya. Anyim ya shahara tun a baya, tun a shekarar ta 2015 da zargin wato cin hanci da rashawa da zambar cikin aminci, kamar yadda rahoton majalisar wakilai ya siffanta wani shiri na wanda shi Anyim ke kulawa da shi mai suna wato Centenary City, ya kwatanta shi da zambar cikin aminci. Haka zalika hukumar EFCC ta tuhumi Anyim da wasu kuɗaɗe naira miliyan 520 waɗanda ake zargin ya karɓa daga ofishin Sambo Dasuki tun kafin zaɓen shekara ta 2015.
Haka zalika an taɓa tsare Anyim akan tuhumar wasu kuɗaɗe na jiragen sama kimanin naira miliyan 780 a shekara ta 2021. Banda wannan, akwai tuhume-tuhume da dama a kansa, kamar zargin karkatar da kuɗaɗen muhalli, haka zalika wasu kwangiloli da wasu kadarori waɗanda aka tuhume shi da su. A cewar binciken, an naɗa shi wannan mutum mai suna Anyim a matsayin shugaban wannan hukuma bayan ya koma jam'iyyar APC ba da jimawa ba a shekara ta 2024. To duka fa bayan 'yan watanni kwatsam a cikin wannan shekara ta 2025 sai je aka yi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ba shi shugaban kwamitin bayar da lambar yabo na ƙasa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne jerin mutum uku daga cikin waɗanda bincike tabbatar da cewa akwai tuhume-tuhume manya a kansu, a makon Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko su ya ba su mukamai a gwamnatinsa. Duka wannan yana ƙarƙashin shirin da ake ganin Bola Ahmed Tinubu yana yi na gina kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar Najeriya a karo na biyu a shekara ta 2027. Yunƙurin wato janyo dukkan waɗanda suke 'yan adawa ne daga wata jam'iyya ko riƙe waɗanda suke a cikin gida a cikin jam'iyyar tasu ta APC don kada su canja sheƙa, musamman bayan da jam'iyyu na adawa suka fara haɗa kai suna ƙoƙarin samar da jam'iyya mai zaman kanta, jam'iyyar SDP, da kuma yanayin yadda salon siyasa ya nuna wato Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi za su haɗe, da yadda wasu 'yan siyasa da dama irin su El Rufa'i da sauransu suke ƙoƙarin mara musu baya. Ana kallon wannan a matsayin wani shiri ne na irin waɗannan mukaman da Bola Ahmed Tinubu yake bayarwa na ci gaba da kafa kansa da wanzar da kansa akan kujerar mulki. Kuma yana yin hakan ne domin sai ra'ayin waɗanda ake ba mukaman da mabiyansu da irin gudunmawar da za su iya bashi don ya ga ya zarce a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, ba tare da duba da irin badakaloli da su waɗannan waɗanda ake ba mukamai suka aikata ko zarge-zarge da tuhume-tuhume da suke kansu ba. To fa 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, a haka shugabanci ke tafiya a Najeriya, a haka ake samar da wakilanmu waɗanda suke jagorantar mu. Ta ya za a yi a sami gyara? Ba shakka tun daga nan zamu gane yadda san kai yake karara a cikin tafiyar gwamnati. Tun daga nan talaka zai gane cewa ba ta shi ake ba. Abin da ya kamace talaka shine talaka ya tashi haikan domin wato kawa kansa sauyi. Duk abin da za a ce za a yi ko na maguɗi ko wata murɗa-murɗa, to ba za a yi nasara ba sai talaka ya ba da haɗin kai. Saboda idan talaka ya yi ruwan ƙuri'u a jam'iyyar da ta dace, to ko an so a murɗa murɗawar galibi ba ta yiwa, saboda duniya tana kallon abin da ya faru. Galibi sukan iya yin murɗiya ne idan tazarar ba mai yawan gaske ba ce, amma idan tazarar tana da yawa aka linka yawan ya wuce tunani, to ƙarshe suna iya rasa yadda za su yi a gizo ko ta yadda za su yi murɗiya, dole su sallama. Wannan haka yake a ko'ina a inda ake shirin yin maguɗi. To amma abin takaicin shine yadda ake raba ƙuri'un talakawa, musamman tun daga yanzu. Misali, abin da ya faru a baya bai zama darasi ba ga 'yan Najeriya? Zaben shekara ta 2023 bai zama darasi ba ga 'yan Najeriya, yadda aka raba ƙuri'unsu, musamman ƙuri'un Arewa? Wancan yayi Atiku, wancan yayi Kwankwaso, wancan yayi Hamza Al-Mustapha. To kuma nan kuma gashi Tinubu ya yi amfani da gwamnoni ya siyi ƙuri'u da ra'ayoyin mutane. Hakan ta sa ya samu ruwan ƙuri'u ya ɗare kujerar mulki. To wancan abin bai zama darasi ba. Abin takaici, tun yanzu muna jiyo ƙanshin in ba Allah ne ya kiyaye ba ya kawo na liɗifi, waccan raba ƙuri'a da aka sai ta maimaitu. Haka zalika waɗanda aka riƙa bawa taliya da atamfa sai sun ƙara maimaita tumasancin da suka yi a baya, sun taimaka ƙarshe mutumin nan ya zarce ya ci gaba da mulkan Najeriya a karo na biyu, wanda mulkinsa a karo na biyu zai iya zama mafi haɗari ga talaka idan talaka bai shiga taitayinsa ba. Abin da ya sa kuwa ce haka shine cire tallafin man fetur da wannan gwamnatin ta yi da tsare-tsaren da ta zo da suna kawar da tallafe-tallafe tare da wasu tsare-tsare waɗanda suke tsawwalawa talaka. Duka dan ma fa basu zarce bane. Daga zarar an ce su ne suke wato sun zarce kuma ainihin da ba sa buƙatar a sake zaɓar su, to fa sai abin da suka yi. Ɗauke ma'aikatu su mai da su kudancin Najeriya, nuna son kai da wariya ga 'yan arewa, duka wannan zai iya ƙara tsanani. Wataƙila ma suna iya biyan buƙatar su da suka daɗe da ita a zuciyarsu na su ga an raba Najeriya, domin sun ce ba su yarda da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya ba. To da wannan ne muke ba da shawara ga talakawan Najeriya da su ɗauki matakai kamar haka. Mataki na farko, musamman mu 'yan arewa, mataki na farko shine addu'a. Wajibi ne talaka ya yawaita addu'a akan Allah ka masa sauyi, ya kawo mana canjin gwamnati ta gari.
Kuma yanzu ba ma canja Bola Tinubu, a canja ita kanta jam'iyyar, domin ko da ya ce ya haƙura takara APC ta tsaye da wani, har yanzu ba aka canja gwamnati ba. Kamar da mun sha faɗin wannan a baya. Da haka mu roƙi Allah subhanahu ta'ala ya yi mana sauyi na gaskiya, ya kawo mana sauyi na gwamnati na gaskiya. Sauyin da zai zama rahama da jin kai a gare mu, sauyin da zai sa kayayyaki su sauka, a fita daga wannan matsananciyar yunwa da take sanadiyar mutuwar mutane da dama, da take sanadiyar mace-macen aure. Yanzu duk inda ka ga magidanta za ka fahimci a damuwa suke, saboda masifar tsadar rayuwa da wahalar rayuwa. An ɗora mutum ɗaya buƙatun mutum 10. An bazama matasa sun faɗa sana'o'i waɗanda a da ba za su iya yin su ba. Sawa'un sana'o'i ne na halal kamar bazama su tafi wasu ƙasashe neman kuɗi ta wata ɓarauniyar hanya, misali mutum ya tafi Libya ta cikin Sahara, wasu su mutu ma a cikin Sahara saboda rashin ruwa, wasu ta cikin ruwa kwale-kwale ya kife da su. Ba a taɓa lokacin da 'yan Najeriya suka fantsama a ƙasashen duniya neman kuɗi ba irin wannan lokacin. Gashi nan yanzu sai wulaƙanta su ake a duniya, duk inda suka je sun yawa, sai wulaƙanta su ake. Duk mugun shugabanci ne ya jefa 'yan ƙasa a cikin wannan yanayin. Yayin da wasu ko kuma su wacce take hanya ta ce ta haramci yanke, wasu sun koma ɓarayi, 'yan ƙwacen waya, 'yanci da ƙarfi da zalunci da ta'addanci, yayin da wasu ake zargin ma suna luwaɗi don su samu kuɗi, mata sun zama mazinata, duk wani abu da ka sani na rashin gaskiya ta dalilin tsanani a wannan tafiya a wannan gwamnati, talakawa sun faɗa a ciki. Rayuwa ta yi munin gaske, abubuwan sun ƙazanta. Ko da an ce ga abinci yana sauka a wasu gurare, misali a ce abinci yana rage kuɗi, to amma kuma talauci ƙaruwa yake, saboda can a shinkafa an rage ma kuɗi, can kuma a man girki an ƙara maka kuɗi, can gurin a ainihin wato kuɗin wutar lantarki an ƙara maka kuɗi. Duk misali ne nake bayarwa. In ka samu sauƙi ta can, za ka ga kuma ta can an tsananta maka, sai zamanto an baka da hannun dama an karɓe da hannun hagu, an baka ta ƙofa an koma an karɓe ta bayan gida. Tsananin yayi yawa. Da haka talaka yana buƙatar addu'a Allah ya kawo masa sauyi na gari. Na biyu shine wasiya ga juna tun yanzu da cewa da ƙoƙarin wayewa da juna kai akan hatsarin da ke tattare da mutum a bashi kuɗi ya zaɓi wanda bai cancanta ba. A bawa mutum misali cewa duk abin da muka ga mun shiga yanzu dalilin irin waɗannan karɓe-karɓen ne. Wannan kuma aiki ne da kowa zai yi, bai taƙaita ga malamai ba, domin jira muke yi sai malamai su za su gaya mutane. Malamai tabbas su ne suka fi damar su isar da saƙo ya je ko ina, to amma kuma ba za su iya gamsarwa ba sai abin ya zama al'adar mu a majalisunmu, motoci, kan hanya ne, bakin kantuna ne, in mun haɗu wajen siyayya, duk inda mutane suka haɗu su za su tattauna rayuwa, to su riƙa, musamman masu yin jajen rayuwa, ana wahala, ana kaza, ana kaza, to fa su riƙa tunanin to ya kamata fa mu nema kan mafita, su riƙa wa juna wasici da cewa to kada fa zaɓe ya zo mu yi abin da aka yi a baya. Kowa ya fita ya yi zaɓe, ya ainihin ba da ƙuri'a ga wanda ya cancanta. Sannan daga cikin matsalar da ya kamata a wayar da kan mutane shine waɗanda suke cewa su ba za su yi zaɓe ba saboda in sun yi ma ba za a ba wa wanda ya ci ba. Wannan fikirar ita ma ta cutar da mu a shekara ta 2023, domin akwai waɗanda da yawa suna jin raɗaɗin a ce wane ne zai zama shugabansu, amma kuma ba za su iya yin zaɓen ba saboda jin tsoron wai kada su yi a ce wanda bai ci ba shine ya ci. To gaskiya wannan ma ya raunata mu, ya taimaka an karya yankinmu. To da wannan ne muke ganin mutanen su canja ra'ayi, su fita kwansa da kwarkwatar su idan lokaci yayi domin yin zaɓe, a canja wancan tunani. Ba ka da hujja na ka ƙin zaɓe ka ce wai ai in ma ka yi ba wanda ya ci zaɓa ba, wannan yaudarar kai ce. Ku fita mazan ku da matan ku ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda ya cancanta. In ya so in an yi hakan kun ƙara tsaye da hujja akan azzalumai. Ta yi wannan ne zai taimaka Allah ya kawo muku mafita ta hanyar da ba ma za su ƙara mulkin ba, ya kawo wasu masu ƙarfi, wato sojoji kenan, su yi juyin mulki. Duk yana ɗaya daga cikin dalilai, domin Allah yana ganin yadda kuke wahala wajen zaɓe amma an ƙi a ba wanda ya ci. To amma ba ku fita kun yi ba, waye mai alhaki? Wa za ku yi wa Allah ya isa? Wa za ku yi wa gori? Wa za ku tuhuma da cewa ya danne ƙuri'ar ku bayan dama ba ku zuba ƙuri'a ba, kun ƙyale su kuma an zuba musu? Ko da siya suka yi, ku ne kuka taimaka wajen adadin waɗanda suka siya ɗin yayi yawa, domin da kun fita kun kaɗa ƙuri'a, yawan ku zai iya danne adadin waɗanda za a siya. Da haka dole ne mu canja tunani akan wannan. Daga cikin wato abubuwan da ya kamata mu ɗauka na matakai shine tun yanzu a fara tunanin wace fuska ce za a fuskanta. Wajibi ne mu fara tunani, 'yan ƙasa su fara tunanin wanda ya fi zama alkhairi, a riƙewa juna wasici da cewa a zahiri a 'yan takarar nan ga wanda ya kamata. Daga cikin matakin da za mu ɗauka shine tunkarar su kansu shugabannin, musamman 'yan takara, duk wanda muke ganin cewa ba su suka fi cancanta ba, mu tunkare su inda dama mu same su gaba da gaba ko ta hanyar wakilci, mu ba su shawara cewa su yi dan mu, su haƙura da takara.
Su barwa waɗanda suka cancanta. Kamar da muke kira ga su kansu jagororin, musamman 'yan takara, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su duba matsalar da ƙasa take ciki yanzu, su yi domin ƙwatar 'yancin al'ummarsu, kubatar da jinanansu daga hararen ta'addanci da aka gwamnati ta gajiya a yanzu tun daga lokacin da tsohuwar gwamnati ta gabata da wannan. Ta za a kawo sauyi a iya daƙile abin da gwamnati ta gajiya bata iya cimma ba? Haka zalika tsadar rayuwa da tsanani wanda ake ciki, wanda ake ganin wannan gwamnati a ƙarƙashin jam'iyyar APC ita ce ta zama sanadi, saboda rashin bin hanyoyin da suka dace da sakaci da gwamnatin ta yi domin ta ga ta samawa talaka mafita. Saboda haka muna buƙatar wato talakawa su haɗa kai, kamar da ake buƙatar su ma shugabanni manya na arewa su haɗa kai. Wajibi ne a cire kwaɗayi domin ganin an kawo gyara. Haka zalika malaman addinin Musulunci waɗanda ake zargin ana ba su kuɗaɗe suke yin abin da bai dace ba, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su sani cewa duk wani jini da aka zubda saboda sakaci kan tsaro, kuma dukkan wata dukiya da aka danne, duk wani tsari da aka kawo ƙarshe tsarin ya zama talaka matsala, sana da kamasho. Ko mutum nawa ne suka mutu suna cikin waɗanda Allah zai tsere ya tambaye su ranar gobe alkiyama. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.